وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Jawo shi daga nan haka. إن الحمد لله نشكره ونستغفره ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya kewayo da mu wannan rana ta Talata, wanda take daidai da 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ta yi daidai da 24 ga watan 2 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2026.
Kuma ga ma masallacin Kokadi mai albarka, garin Misau, jihar Bauchi, dan ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba dukkan watan Ramadan a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama. To gashi dai yau ma Ubangiji ya yarda, gashi ya ba mu dama, za mu ci gaba da wannan tafsiri. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan duk abin da muka faɗa da abin da muka ji, kuma Allah ya sa mu iya aiki da abin da muka karantar da abin da muka ji. Kuma za mu tashi cikin Suratul Baqara inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dutsen Safa da dutsen Marwa, waɗanda suna Saudi Arabia kuma suna nan kusa da harami, wanda duk lokacin da mutum ya zo ya dawafi sai ya ji ya kewaya tsakaninsu. Addinin Musulunci ya yarda da haka. To sai ya zama da akwai gumaka a kansu wajen 360 gumaka na mutanen Makka masu bauta daban-daban. To da addinin Musulunci ya zo, sai musulmai sai suka kamar akwai haraj, akwai wani kunci ko damuwa ko kuma rashin amincewa, ya za a yi guraren da aka je aka tsora gumaka ana bautar su, ko mu zo mu bauta ma Allah a gurin? To daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan sura da kuma wannan aya a cikin Allah ce inna safa wal marwata, lallai dutsen Safa da dutsen Marwa min sha'airillahi, yana daga cikin abubuwan addinin Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya nufi ɗakin Allah da nufin haji, aw i'tamara, ko kuma ya nufi ɗakin Allah da nufin yin umra, to fala junaha alaihi, babu laifi a gare sa an ya tawafa bihi ma, wato ya kewayawa kuma tsakanin su, kamar yadda muke da har yanzu. To kun ga wannan la junaha ba yana magana akan hukunci ba ne ba, a ce wai ko ba laifi ko mustahabi ne ko menene ba, ba haka ba ne. Kawai wancan zargi da suka yi ne na ganin cewa suna ganin akwai harajun, akwai laifi, akwai kunci, tunda an ɗora gumaka akai, suna ganin bai kamata ba su zo su yi aikin ibada a wannan guri. Allah ya ce babu laifi. Wa man tadawwa khairan, duk mutumin da ya tadawwi na wani aiki na alkhairi, kamar dawafi, bayan ka yi dawafi bakwai a ɗakin Allah, sannan ka sake wani, ka sake wani dawafi na alkhairi, to fa inna Allah shakirun alim, Allah lallai mai godiya ne kuma masani ne. Saboda haka godiyarsa ne shine mai karɓar ayyuka ne, kuma alimun, Allah mai tarin sani ne akan komai da komai. To ci gaba.
إن الذين